Allah ta Ebola, kai ka ku taka da mun nan wallahi.
Shi kenan, shi kenan. To, ga abin da fari zai hura. Dambe na gaba na manya.
Shaga Amadu, jiyo jiyo aikinka. Yau ba wani babban yaro ko ɗaya.
To.
Allah mun gode ma da ka kawo hadarin nan.
Shine abin godiya. To, an shiga dambe ba.
Kai wallahi ba ka da kuɗin abinci. Kai ma wallahi dan bayar wanda nake ba zan bayar ba.
Kowa yana addu'a.
Wallahi, wallahi ba zan bayar ba. Karfe nawa ka shigo gidan dambe? Wallahi ba zan ba da ba.
Kowa ya san abin da yake nema.
Duk yaron nan damben da ya san man bashi kuɗin abinci ne zo wuri na kafin a tashi bashi. Don wa'annan manyan nima haɗa jakan zan yi in yi ƙar.
To.
Allah ta tare jakan zan yi in yi sama.
Rauni targaɗe, Allah ya kiyaye. Ga dambe nan tsakanin Ebola da ke biyan mutanen Kaduna.
Kura uban da kai. Rabe, Allah na roƙe ka, Allah ka bani ɗa mai lafiyar wannan.
Dambe.
Da ka sha noma da
Ebola auta daga ɓangaren kudu.
Wallahi.
Inda mutan Kaduna daga ɓangaren arewa, karaya targaɗe, Allah ya kiyaye.
Wallahi da ka sha Ya ce dan wasu ba faɗa. Allah Ubangiji dai ina roƙon ka, Allah ka sa ka a tashi duro.
Amin.
Allah ka sa a yi kisa.
Amin, amin.
Idan Allah ya kai mu gobe, su dan Aliyu su ma suna nan shigowa. Dama matsalar kudawan sun ba arewatawa yawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi. Wayo ni Allah na, wai wai, la hawla fish na dan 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 dan. Wayo ni Allah na, wayo ni Allah na, wai. Dan namar, dan namar, inda inda dan namar Ebola, dan namar a ciki, dan namar a cikin Ebola. Inna wallahi, wallahi ya koke shi wallahi. Yau ne, yau ne da ɗaya da na ganin babu yan sanda zo ceto. Yau ne kaɗai na taɓa ganin babu yan sanda zo ceto. Ce wani abu mana. Sare ni san ta hannu. Ebola kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulrazak Ahmad Inkiya na gaba, kuma ana ce mini Ebola. To, na samu saƙonni a waya na da dama akan cewa me yasa na bar dambe. To, abin da yasa na bar dambe shine tun ina ɗan kallo na zo na ga lokacin shagon Alabu, na ga lokacin shagon Mada, na ga lokacin su shagon Aleka, su dogon Buta. Kuma har yanzu na yi na ga kuma yadda rayuwar su take. To shi ne ce ni gaskiya zan yi amfani da lokaci na da ƙarfi na da abin da Allah ya bani, kuma da ta yi min komai, ta mun riga, ta mun wando, ta mun sutura, ta azurta ni, ta ajiye mun abin da ban taɓa tunanin zan ajiye a rayuwa na ba. Sai na ce to bari yi tunani da hankali na kuma da lissafi. Abu yana yi da ni tun bai bar ni ba in bar shi, shi ne kawai samun lafiya na. To da kudawa da arewata da gurman, Allah dan annabi, duk wanda na yi laifi ya yafe mun, ya gafarta mun. Ɗan da kai ma an nama ba daidai ba, ka gafarce ni, ka yafe. Ko kuma kudawa ku taya da addu'a kan sana'a da sa a gaba.
Allah ya albarkace ka.
Duk mai bin shafi na na Instagram Ebola 2025, a nan zai ga wace irin sana'a nake yi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni abin da zan ce a harkar dambe, zana ɗan Abdulrazak Ebola abu ne wanda haka ya kamata yi, saboda ya daɗe daman da cewa ya ba wa dambe gibi, saboda akwai wasanni da ya yi su da dama wanda ya kamata daman ya yi resigning. Kuma da ya duba ya ga wa kansa kiyamar leni, ya ce Ya bar damben nan a wannan lokacin da ya ce ya bari, gaskiya ni a tunanina mutane ba su daɗi ba, saboda amma ba sa bin dambe, ba sa bibiya, ba su tsaya sun yi lissafi ba. Damun ya daɗe da cewa da alamun cewa ya kamata ya bar dambe, kuma sai gashi a lokacin nan ya ce ya bar dambe. To ni na ganin kamar wannan kudawa suna ganin sun samu gibi, kuma ba gibi suka samu ba. Saboda me yasa? Yanzu kaga sun bar tunanin Ebola, suna tunanin cewa yanzu Allah ya kawo musu wani gwani wanda zai fito su mara masa baya kuma ya dora. Da mu sports dama haka yake. Idan kaga cewa ba za ka iya ba, to ya kamata ka yi resign da ka ba wani dama ya samu hanya.
Jiya ka sanar cewa Abdulrazak Ebola sati na sama, banda wannan satin, ya kawo karan katakaf kayan dambansa, a san wanda za a ba a san wanda za a mika ba. Me hikimar yin haka?
To hikimar yin haka, abin da yasa ɗan dambe da yawa suna cewa sun bar dambe, kuma yau gobe a tsince su kuma su sake dawowa. Kaga wannan ba ci gaba ne. Ya kamata a ce duk babban dan dambe kamar irin Abdulrazak Ebola ko irin su Ali Kanin Bello, irin su Garkuwar Cindo, idan suka ce sun bar dambe, su kawo kayan damben nan su miƙa wa wanda suka miƙa wa kayan dambe, duk duniya kowa ya gani sun haƙura. Ba mamaki abin da sana'a da zai je tafi damben, sai Allah ya taimake shi a kan sana'a. Da haka kuma wannan nisa ce tunanin da muka ya san mutum ya ce ba ya bari, sai kuma ya sake dawowa, ya ce ya bari, sake dawowa. To yanzu duk wanda zai bari ya zo mu dai shawara da mu, za mu ce masa, za mu sa masa biki wanda ya kamata a yi, ya ce ya kawo wannan kayan damben ya ajiye, duk duniya kowa ya gani.
Haka ne. Misali wannan kayan dambe da kace Abdulrazak Ebola ya dawo, ko kuma kuce a matsayinka na masanin dambe a Najeriya, akwai wanda kuke tunanin za a ba wannan kayan dambe ya gaje shi a ɓangaren kudu?
Eh, to a ɓangaren kudu dai ka san shi na shaguna da yawa, kuma ba mamaki kuma akwai wani wanda yake ganin cewa shi zai iya. Idan mutum ne mai lissafi ne, mai tunani, zai duba ya gani wane ne wanda zai iya yin abin da ya iya yi, ya kwatanta. To haka shi ne kamata ba dan haka ya mutu kuma bai mutu ba. In ya ba wanda fomin ɗinsa ya dawo duk duniya kuma ya ƙara ɗaukar ragamar, kaga ai yana nan dai kamar dai yana nan ne, tunda ya hasko ya nuna wannan ɗan wasan da ya miƙa wa kaya ya haska shi. In kuma ya ba wa rago dan san zuciyarsa kuma ga wannan kuma sai kuma labari ya bace.
Ka ce ba a samu gibi a harkar dambe ɓangaren kudu ba, sai gashi jiya a lokaci guda wasu sun shelanta cewa ma sun bar zuwa kallon dambe. Ana ganin kamar cewa lalle an samu gibi a harkar damben nan.
Ba wai ba a samu wani gibi ba, su ne ka gane ai akwai abin da wani idan yana ra'ayinka, yana ganin yana masoyinsa ne, masoyinka ne kuma yana son ka. Yayin da ka zo ka ce ka bar abu lokaci guda, lokacin nan zai iya cewa shi ma ya bar kallon dambe. Ko ba ga mun kai ne yake ra'ayi, kowa da wanda yake so. Shi kuma sports, magana ta gaskiya, sports aka ce sports, kullum abin da yake damun dambe a Najeriya, kowane dan wasa in ka duba a Najeriya maka baki ɗaya dambe su yi karanci, babu yan dambe, yan dambe sun ragu. Saboda me yasa? Ba suna ake nema ba, kuɗi ake nema. In dai ku ana neman kuɗi ba a neman suna, to kaga ku dole ne a samu karanci. Saboda in ka kula duka ƙwallon ƙafa da sauran wasanni, ƙwallon ƙafa suna kake fara nemowa. Idan kana neman suna sai kuɗi su. Ko kuma ka ce kai ba za ka nemi sunan nan ba, ka ce kuɗin kake so, sai ga an aje ka a benci. Daga nan ma sai ka dawo ƙasar ku, daga nan ma sai ka dawo layi ka dinga zama. Wa sport abin da yake so, kullum ka dinga haɓasa kala neman suna, kala haɓasa kala neman suna, kala haɓasa kala neman suna, ba wai ka dinga neman kuɗi ba. Shi ne sa da yan wani damban suka karanci, yaro ɗan ƙarami ya taso an nuna masa kuɗi, a sa masa kuma ƙungiyoyi sun yawa a Najeriya. Kaga dole ne ya zama cewa ba kuma a promoting, ba a renon yara, ba a nuna mutane cewa wannan abin da kuka daidai ne, wannan ba daidai ba ne ba. To da haka dole ne a samu rauni tsakanin yan dambe, a samu ba yan dambe a Najeriya. Da haka kuma a kudu ya kamata, na gaya maka, ya kamata a ce Ebola ya bar dambe. Saboda me yasa? Da wani abin ai gware bar dambe, ko ba gane ba? Da a ce ya zauna yana nan bai bala ganin kowane ya ce ai shi Ebola, ai shi Ebola kala abin da su. Kaga shi kuma ya tabbatar da cewa yanzu lokaci yayi da ba zan iya ba. Idan ka duba, idan za ka yi recording, akwai wasanninsa da yawa wanda ya yi wanda ya kamata a ce da ya ba kunya kai muku da ya to gware ya hakura. Akwai wasa da ya yi da shi da shagon shagon ba na ƙarshen nan wanda ya yi a nan jihar Kano. Kaga wannan wasan da ya yi, kasan wasan bai masa yadda yake so ba. Akwai wasanni da yawa wanda ya yi wanda ya kamata. Akwai wasan da ya yi da a DAD da shi da Bago Mai Takwasara, shi ma wannan wasan duka bai masa yadda yake so ba. To ya kamata ya kawa Kula da mutuncinsa, ya kare darajarsa, kuma ya taimaka wa kudu, ya kama darajar kudu. Inda za a ce ana samun irin wannan abun, to kaga da adam ya ci gaba. In kaga ba za ka iya ba, ka yi resigning, wani ya zo.
Misali, akwai abokan damben Abdulrazak Ebola irin su Ali Kanin Bello, irin su Dogo Mai Takwasara. Za a ga cewa yanzu za su samu matsala a harkar dambe sakamakon ba su da abokin duka.
Eh, to ai ba wani matsala za su samu. Dalilin abin sa ba wani matsala za su samu, dama shi Ebola ya kai shekara 2 bai dambe na kirki ba, ya kai shekara 2 da bai dambe na kirki ba. Kai dai ka ce su ma za su samu gibi. Inda za su samu gibi, na farko su kansu wannan 'yan damban, wannan manyan 'yan damban nan, misali Alƙanin Bello, misali Dogon Mai Takwasara, Garkuwar Cindo, Dogon Kyallu. To da mun can su da kansu sun taho gangara ne fa. Gwara ma Dogon Mai Takwasara da Garkuwar Cindo, tunda su suna yara suna kama su, sai dai 'yan su su ce ba za su yi ba. Amma irin su Alƙanin Bello, yanzu Alƙanin Bello aka ba dambe, an sa dambe na sarauta, shi da kansa yake cewa wai malamai sun gaya mai ba zai ci ba. Da haka ya zai yi ya bata kar ya yi wannan wasan, kuma ya yi. To duk da bai Alƙalin Bello bai ma damba da Mai Takwasara ba, bai ma damba da Ebola ba, bai ma damba da Garkuwar Cindo ba, bai ma damba da Dogon Kyallu, to zai ma dambe ya burge ka? Alƙalin Bello shi ne ya samu gibi saboda barin Ebola ya samu gibi, dan shi ne abokin neman kuɗin sa. Kuma waɗannan tunda na ji tsoron su, kaga ba za a yi abin kirki ba. Da haka shi ne dai zai ga cewa ya kamata shi ma a hankali zuwa gaba dai, in ya duba ya gani, ya yi shi ma ya ajiye.